Gidan Uncle, littafi na 19. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 19. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 18, muka dakata daidai inda bai yi mata magana ba har sai da ta gama haɗa kayanta, ta goya yarta, ta bi bayan Daɗi har Daɗi ya kai bakin ƙofa ya zai fita, suka tsinkayo muryar Hamid yana cewa, "Ni ne mijinki, ba Daɗi ba. Idan kika taka kafar waje a bakin igiyoyin aurenki." A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. Lallai fa babbar magana, lallai. To, mu wuce kai tsaye. Tsayawa suka yi cak daga ita har Daɗi saboda girma da mamakin da furucin nasa ya ba su, amma shi ko a jikinsa, miƙewa ma ya shige bedroom ya rufo ƙofar. Hawaye ne suka fara bin kuncinta, ta ce, "Mu je, Daɗi." Girgiza mata kai yayi da sauri ya ce, "Ba za yi haka ba, Umaima. Ya kamata mu daina yanke hukunci cikin fushi, saboda mun yi a baya ba mu gani ba ba. Ƙarshe ma sai tarin nadama da fargabar jaji da ya sanya mu. Ki yi haƙuri, ki bi umarnin mijinki, ya fi komai muhimmanci. Kin san har yanzu ba daidai yake ba, sai kin yi haƙuri da yanayinsa kafin ya koma normal." Sanya hannunsa ya yi a aljihunsa, ya ɗauko wani kuɗi na riyad da bata san adadinsu ba, ya mika mata, ya ce, "Ki kasance mai haƙuri a duk inda kika samu hankanki, Umaima. Komai ya farko yana da ƙarshe." Komawa ta yi ta zauna saman kujera, ta yi watsi da kayan hannunta tare da kwance shurufa, ta rungume ta kirjinta, ta saki kuka mai ciwo, tana jinjina yadda zaman nasu zai kasance. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin, yana kwance saman bed ɗin yana sauraron kira'ar Sheikh Sulaiman, yana bi a hankali. Ta zauna gefen gadon tare da sanya hannunta ta ɗan da cinyarsa kaɗan. Wata zabura ya yi miƙe zaune tare da watsa mata wani mugun kallo, ya ce, "Me kuma na zuwa ki ce min ki dame ni? Wato ba ki ji abin da na faɗa miki ba ko?" Share hawayen da ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, ka bar ni na bi Daɗi, ba na jin daɗin rayuwar ƙasar nan ni kaɗai." Murmushi yayi na irin ya isa ɗin nan, "Ba kya jin daɗin rayuwar ƙasar ne ko dai ko? Tashi ki ban guri." Kallonsa ta yi da manyan CGI tsinta da suke cike da ƙwalla, ta buɗe baki za ta yi magana, ya saurin ɗaga mata hannu ya ce, "Silent please, na yi waya da reception, ki je ki karɓi kiɗin ɗakin kusa da wannan, ba na son takura." Miƙewa ta ta koma falo, ta haɗe kanta da gwiwa, ta ci gaba da rera kukanta cikin tausayin kanta. Wai yau ita Hamid ke kora daga sashinsa? Ta faɗa tare da miƙewa ta nufar reception ɗin. Suka ba ta kiɗin tare da yi mata jagora har ɗakin. Shi ma suite ne kamar wanda Hamid ɗin yake ciki. Larabawa akwai tsafta, ɗakin sai zuba ƙamshi yake yi. Ta yi ajiyar zuciya, ta haye gadon ta kwanta. Yinin ranar gaba ɗaya bata ga Shurafa ba. Ita ma bata neme ta ba, tunda ta san idan ta je ma rashin mutunci za ta jawo wa kanta. Haka ta yi harkokinta ita da ita ɗaya, sai dai ta yi waya a kawo mata abinci, idan ta ci ta sake waya a zuwa ɗauka. Haka dai har dare yayi, ta miƙe ta shiga bathroom, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallar isha'i, sannan ta tashi ta murza jikinta, ta shafa mai da turaruka, ta zura rigar baccinta, ta haye gado, ta ja blanket, ta yi kwanciyarta. Cikin baccin ta ji ana danna bel ɗin ƙofar, ta miƙe tare da tambayar waye. Cikin muryarsa mai kama da wanda yake jin bacci ya ce, "Wa kike tunanin zai zo gurinki a daren nan?" Ajiyar zuciya ta yi, ta buɗe ɗakin, ya shigo tare da ƙarewa ɗakin kallo har ya sauke idanuwansa kan ƙirjin ta. Kirjinsa ya hau bugawa da ƙarfi ganin yar yaloluwar rigar baccin da ke jikinta. Ita ma kallonsa take, ganin yadda ta kafe shi da ido ne ya sa shi saurin ɗauke nasa idon cikin son nuna bai ji komai ba yana jin a yanayin da ya ganta ɗin. Ya ce, "Na lura baki damu da yarinyar nan ba tun da safe rabon da ki sanya ta idonki, amma tunanin ƙaramar ƙwaƙwalwarki bai baki cewa ki je ki duba lafiyarta ba ko?" Kawar da kai ta yi ta fara takawa cikin takunta na isa da ko in kula, komai na jikinka yana girgiza ta. Ta haye gadon, ta ja bargonta ta rufe ba tare da ta ce masa komai ba, saboda ta lura da take-takensa. Idan ta ci gaba da nuna masa damuwarta akan abin da yake yi mata, to ya samu ƙofar wulaƙanta ta kenan. Ita kuma ko kaɗan ba za ta ɗauki wulakanci ba. To ma banda tsabar rainin wayo irin nasa, me yake sabo a gurinta game da shi da har zai yi tunanin za ta jure wulakancinsa saboda shi?
Matsawa ya jikin gadon, ya janye bargon da ta rufe da shi, ya kwantar da Shurafa a gefen ta, ya ce, "Ki tashi ki bata ta sha nononta, ba na so ake bar min yarinya da yunwa." Ko da ya kasance ko da na baku guri, idan kun samu arzikin motsawa, to ita ma ta motsa. Wani takaici ne ya tokare masa makoshi, ya haye gadon a fusace. Ta miƙe da sauri za ta sauka, ya cafko ta da sauri ya haɗa ta da jikinsa, suka kama kokowa. Ta ture shi, ta miƙe da sauri ta nufi falo. Ai da sauri ya sake cafko ta, ce, "Wallahi idan kika fusata ni za ki ji a jikinki." Buɗe hannuwansa ta yi ta ce, "Ka fice min daga ɗaki, ka fice min daga ɗaki, ba na son ganin ka. Da can kai ne kake sani nake bata nono, ko kuwa biya na kake da zaka tsaye ni a gaba sai na bata?" Sakin ta yi da mamaki irin renin da ke tsakaninsa da Umaima. Juyawa ya fice saboda yadda zuciya ke fusgarsa ya afka mata, amma baya so. So yake nuna mata ko babu ita zai iya rayuwa. So yake ta gane kuskurenta na banzatar da rayuwarsa da ta watsar da lamarinsa har ta ba da ƙofar faruwar komai. Ɗakin sai koma ya zauna tare da dafe kansa. So yake ya saba da rayuwar shi shi ɗaya babu mace. So yake tusasawa kansa da zuciyarsa sabawa da rashin mace, saboda ya lura fahimtar raunin rayuwarsa akan Umaima ne ya ba wa iyayensu da ita kanta Umaima damar yi masa duk abin da suke so. So yake tusasawa zuciyar shi ya kiyace ta a ransa. Me yasa ban bari sun tafi da daɗi bane? Ya faɗa yana miƙewa daga inda yake zaune. Ya shiga cikin ɗakin, ya fada saman gado, yana jin wani irin sha'awar kasancewa da ita. Yana son jinsa a samanta, yana sarrafa ta, amma ya san yin hakan ƙara ba ta damar ci gaba da sarrafa shi yadda take so ne. Gara ta gane shine mijin kuma a ƙarƙashinsa take, hakan zai sa ta dinka girmama shi. Rauninsa ba zai sa ta ci gaba da ba da ƙofar cutar da shi ba. Inda tunaninsa ya tafi kenan, ita kuwa yana fita ta mai da ƙofar ta datse, ta koma gurin Shurafa da ta rarrafo tana son saukowa daga gadon. Ta ja ta jikinta suka kwanta tare da sanya mata nono, da haka bacci ya ɗauke su. Ko da gari ya waye ma bai neme su ba, su ma kuma ba su neme shi ba. Kowa harkan gaban shi yake har yamma, sannan ya shigo ɗakin. A falo ya tarar da su ta haye, ta baje saman kayan wasanta tana ta wasa. Ya shigo bai samu ko arzikin kallo daga gare ta ba, ya ƙarasa gurin ya zauna. Yarinyar ta tafi ta haye jikinsa tana tsalle-tsalle. Ya rungume ta jikinsa ya ce, "Barka da yamma, lovely. Ba ku iya zuwa gaisuwa ba ko? Sai dai a zuwa yi muku ko?" Miƙewa Umaiman ta yi ta nufi ɗaki, ta san ita yake takala da magana ko bai isa ta kula shi ba. Ta kasa ta sanya kafata ta ciki, ya ce, "Ki shirya ki zo mu je, ki raka ni asibiti." Ta bai baki ta yi ta bishi, ta yi shige wata ɗaki ta kulle, ta yi kwanciyar ta a ranta ta ce, "Ba za ni ba." Ya fi awa ɗaya yana jiran fitowar ta, amma shiru. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Ya miƙe ya shiga ɗakin ya tadda ta kwance. Tsawa ya daka mata ce, "Wai ke wace irin sabon rashin mutunci ne? Ina son ki sani, kuma kin sani, kin san da ni ba sa'an ki bane da zan baki umarni kina bi, ki ki bi ko? Saboda kin raina ni, to wallahi bari ki ji, yanzu sabuwar makarantar da kika shiga sabuwar rayuwa kuma. Yanzu sabuwar makaranta kika shiga kuma sabuwar rayuwa. Tunda kika yi gangancin dawowa rayuwata, dole ne ki min biyayya, baki sana biki ba. Duk abin da kike takama da shi ki riƙe abinki, ba na so. Ko an faɗa miki ke ɗin ke kaɗai ce mace, ko ce miki na yi abun da naki yafi na kowace mace daɗi?" Wata dariya ta kwashe da ita da ta sa shi yin shiru, ta sauko ta tako har gabansa, ta riƙo hannunsa ta ce, "Sa'a, sa'a manya Abdulhamid kake kowa? To ko ma dai menene sunanka, ina son ka san matsayinka a guri. Ba komai ne kai ba face almajiri da na taimaka ma, na sadaukar da farin ciki na domin nashi. Na haƙura da abubuwa da yawa da suke cika makon rayuwata domin shi, kuma ni kallon da nake maka ba na yi ma sa'a na shi, domin kai ɗin ba riga da wando ba, ko kasuwar kwari za ka ɗinka ka sa a jikinka, tsirara nake kallon ka, kwance a gadona, a kaina, kana min kuka Da taimaka maka na baka abun nan nawa nan mara daɗi wanda ka ce bai da daɗin nan, shi dai da kake magana akai, ka ci ka ci. Kaga kuwa wallahi Shurafa ‘'yata ce ta cikina da ƙaddara ta bani, na kuma karɓa, amma ta fi ka a gurina, domin ita ɗin ta kai shekara 10. Idan ta kai shekara 10 sai na yi da gaske zan ga tsiraicinta, shi ma sai dai na duba shi domin gyara, ba don ɓarna irin taka ba. Wata muguwar shaƙa ya yi mata, ya ɗago ta saman jikinsa yana ɓari. Duk rashin kunya da rashin mutuncin Sadiya ba ta taɓa faɗa masa makamantan waɗannan kalmomi ba. Lallai akwai aiki a gabansa. Cilla ta yi saman gadon, ya hayo kanta, ta miƙe a guje bita ya ce, "Na fahimci kin manta waye Hamid, Umaima. Gara na tuna miki waye ni." Baturin ta faɗa ta datse ƙofar. Shurfa ce ta sa kuka ganin iyayen nata suna tsere. Komawa ya zauna kusa da yarinyar, ya zauna tare da ɗauko ta ya haɗa ta da ƙirjinsa. Zuciyarsa na yi masa zafi sosai. Kalaman Umaima sun soki zuciyarsa. Wai yau shi take iya kallo, tsabar idansa take masa wannan tsegerancin. Lalle ya yi sake, ‘yar zakanya ta girma. Da wannan tunanin ya miƙe ɗakinsa, ya shiga ɗauki kuɗi ya fita, ya sauka ya tari motar haya shata ya biya su, suka rinka zagaye garin Riyadh da shi yana rungume da ‘yarsa. Ba su dawo hotel ɗin ba sai ƙarfe 1, da yake su a can yawancinsu sun fi harkokinsu da daddare ne. Yana dawowa ɗakinsa ya shiga ya kwanta da Shurafa da ta yi bacci, ya shiga wanka, ya fito ya shafa mai, ya kama penis ɗinsa yana shafa mata mai, yana jin son ya yi shi ya ji shi a cikin network, saboda shi kansa ya san ya yi ƙoƙari ba kaɗan ba. Wata kusan 6 ba tare da ya yi sex ba, duk da rashin lafiya ce, amma ai ya kamata a ce da ya samu koda dan na kwana 7 ne. Kayansa ya sa ya koma ya kwanta, yana ji a jikinsa. Jininsa da jijiyoyin jikinsa har wani spark suke yi saboda tsananin filin, amma ya yi ma kansa alƙawalin komai ko zai mutu ba zai je inda take ba sai ta neme shi da kanta. To, babbar magana. Kwana yayi yana juyi, ya kasa bacci saboda jarabar da ta motsa, sai mammatse kafafuwa yake yana numfashi da ƙyar, jikinsa yana wata karkarwa, amma ya kasa yarda da shawarar da zuciyarsa take bashi ne ya je ya karɓi haƙƙinsa wajen matarsa. Sai da ya ji mararsa ta fara ciwo sannan ya miƙe da sauri ya ɗauki maganinsa ya sha, ya koma ya zauna. A hankali ya rinka jin yanayin da yake ji yana ɗan raguwa har da ya samu bacci ya ɗauke shi, nan ma dan baccin ɓarawo ne. Da asuba yana tashi ya je yanayin ya je yanayin da yake ya dawo masa sabo. Da ƙyar ya tashi ya alwala ya yi sallah. Ranar ko masallaci bai je ba, gida ya yi sallah, ya sha maganin ya kwanta, bacci ya kuma ɗaukansa, bai farka ba sai ƙarfe 11:32. Ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai, sai dai ramarsa da bata ɓoye ba, abinka dama da mai wadatar idanu duk sun yi zuru-zuru da shi. Ficewar ya yi daga hotel ɗin ya tafi yawonsa a cikin garin, sai yamma likis ya dawo. Ko da ya dawo ɗin ma bai bi ta kanta ba, ita ma bata neme shi ba sai dare sosai wajen ƙarfe 10 sannan ya nufi ɗakin nata saboda ya ga ‘yarsa, saboda ya je ga ‘yarsa, don yinin yau bai sa ta idonsa ba. Cikin sa'a ko ƙofar a buɗe take, ya murɗa ya shiga. Bai tarar da su a falo ba, saboda haka ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga yana rarraba idanuwa. Can ya hango su akan gado sun yi ɗaiɗai, Shurafa tana rungume a kirjinta, ta rufe musu rabin jikinsu da bulanke. Yadda ya ga gashinta ya baje a saman filo ne ya sa shi jin wani yar a jikin shi. Cikin wata muguwar kasala yake ɗaga kafarsa har ya isa gaban gadon, ya kashe switching ɗin hasken ɗakin, ya kunna lamp, sannan ya sanya hannuwansa a hankali ya ɗauke Shurafa cikin natsuwa ya ɗora ta a wani ƙaramar kujera mai kama da gado. Ya janyo kujerar ya haɗa ta da gadon yadda ba za ta faɗi ba. Ya ɗauki shawal ɗinta mai kauri ya rufe ta tare da sanya mata ƙaramin filo a gabanta, saboda koda za ta farka ta nemi uwarta. Cire kayan jikinsa ya yi gaba ɗaya, ya kashe lamp ɗin, ya lallaɓa ya haye gadon yadda ba za ta tashi ba. A hankali ya rinka matsawa yana shigewa jikinta saboda baya son ta ji shi ta kawo masa matsala. Da haka har Allah ya bashi sa ya haɗe bakinsa da nata tare da sanya hannunsa ya tallafo bayanta tare da sakin bakinta, ya fara tura kansa cikin rigarta. Bude idonta ta yi da sauri tana ƙoƙarin miƙewa, amma ya riƙe ta ta baya.
Gam ta fara tura shi tana yakushin shi, tana faɗin, "Na shiga uku na, waye ne? Wai waye ne? Me hakan ne?" Hannunsa ya ɗora saman bakinta cikin sarkewar murya ya ce, "Ke, ba na son shirme, waye zai zo gurin ki a wannan lokacin idan ba ni ba?" Tsoronta ne ya nunnunku, ta ƙara wa kanta ƙaimi wajen ƙoƙarin ƙwace kanta. Cikin tashi hankali ta ce, "Wayyo Allah na, uncle, don girman Allah ka bari, ba na so, ni wallahi ba na son wannan abun da kake min, don Allah ka ƙyale ni uncle, ni fa ɗinki aka min fa, ko warkewa fa ban yi ba fa." Rufe mata baki da hannunsa, ya sanya ɗaya hannun ya fito da boobs ɗinta, ya fara shafa shi a hankali yana ajiyar zuciya tare da ƙara na riƙe mata a jikinta, yana kissing ɗin irin gaba ɗaya ya yi mata wadda za su raba raini. Idan ya tuna kalamanta na jiya, ba ƙaramin tafasa zuciyar shi take yi ba. Bakinsa ya sa ya kama nipples ɗinta da sauri, ko da yanda ya kama boobs ɗin nata ta san yau fa ta kaɗe har ganyenta. Tsotsar shi yake yana cizawa da sauri-sauri, yana sakin nishinsa da baya gogewa a zuciyarta tare da ƙara haɗe jikinsa da nata. Yana jin yadda AMS ɗinsa take wani irin zullo tare da wani gigitaccen sauti tsut kut put. Jikinta ya shiga tare da goga mata muɗinsa, cinyarta yana danna mata kirjinsa a nata. Kuka ta saka masa don ta lura biyu yake abubuwansa, ta san yau bata da wani mataimaki sai Allah, babu uwa babu uba, hajiya babu hajiya babu daɗi, bare su ƙwace ta hannunsa. Yadda ta sake masa jikin ne ba ta taya shi, ya yi mugun ba shi haushi. Ji yake yi da ma zai iya rikita mata lissafi ya tashi ya barta. Da wannan tunanin ya zare mata rigarta, ya ɗora hannunsa saman bulbo ɗinta yana shafawa da wani irin salo na ƙwarewa tare da danna yatsansa ciki a hankali. Mamaki ne ya cika shi, ya saki nonon nata da sauri saboda jin yadda take a gefe kaf kuma a tsoke a kulle bam. Zuba mata ido yana kallon yadda take kuka kamar yau ta fara saninsa, jikinta yana rawa, mamaki da dariyar abin ya bashi. Shi kansa ya san yau da aiki a gabansa, don ya tabbata za ta karɓi iyakar karɓa, amma a fili sai daka mata tsawa ce, "Ke, ba na son wulakanci, baƙonki ne ni da za ki kama yi min kuka, kina neman rusa min jin daɗi? Ba na son shirme, ki tashi maza ki motsa ni, ke ma ki motsa kanki, idan ba haka ba wallahi haka nan zan shige ki, babu ruwana ni." Yana faɗin haka ya buɗe kafa ta, ya saita bakinsa saman ass ɗinta, ya sakar mata wani hot kisses tare da sanya harshensa ya kewaye gurin da shi. Ya saki ajiyan zuciya mai ƙarfi saboda sosai saƙon ya shige ta ita ma. Dagowa ya yi ya dube ta yadda ya ga ta sauke ajiyan zuciya kamar yadda ya sauke. Ta lumshe idonta, ya sa shi murmushi tare da tura harshensa ƙasanta sosai. Ta ji zafi ya ziyarci illahirin jikinta saboda a tsoke take sosai a cikin watannin nan da suka yi da Hajiya. Ba ƙaramin gyarawa ɗan nata hanyarsa ta yi ba bayan ɗinke-ɗinke da ta sha. Haka nan ta rinka ɗura mata magungunan ƙarin ni'ima tare da haɗa mata na matsi tana amfani da su. Ai kuwa ta matsu ba kaɗan ba, don ta koma ta kirif. In ke ma kina son ki kirif, ki nemo. Kin gane da ai ki san yadda zaki ki irin eh mana, eh mana, ai kin gane ai. Ci gaba da wasa da harshensa a gurin, yana zuƙo gurin tare da shafa ko ina na jikinta. Da haka har ya samu ya kai ga inda yake son kaiwa. Kankame shi ta yi, ta saki wata ƙara tare da ture shi, tana kuka tana cewa, "Wayyo Allah Abdulhamid, za ka kashe ni, kai haƙuri don Allah, na tuba, ba zan ƙara wal, wayyo Allah na shiga abin shurafa, za ka karne, wayyo Allah na, na tuba." Bakinsa ya sa ya rufe mata nata, duk da shi ɗin ma ji yake a jikinsa, amma ba zai iya ƙyale ta ba. Ya riga da ya sa a ransa sai ya yi, amma duk yanda ya kai da jarabarsa da ƙarfinsa ya kasa samun hanyar shigarta. Sai da kuka kuka take tana yi masa magiya, shi kuma hakan ba ƙaramin tunzura shi yake ba. A wani ɓangaren kuma baransa ɓaci yake don wani abu in ta ya ji baƙin ciki da ciwon rai. Duk yadda ya so da ya shige ta, abun fa ya faskara. Yayi yayi yayi, dole haka nan ya release, ya koma gefe ya kwanta ya bata da tsamin jiki. Kuka take sosai tana ajiyar zuciya, ko da bai shige ta ba gaba ɗaya, amma fa ta san ya illata ta tunda dai sai tuttura abun yake, amma ya samu ba ƙofa. Da ƙyar ta miƙe ta shiga bathroom ta yi tsarki da ruwan zafi, shi Shi kansa ruwan jinsa take kamar ta zuba barkono. Hakanan ta daure ta yi wanka, ta fito, ta ɗauki rigarta, ta buɗe ƙofar cikin sanda, ta koma falo ta kwanta tare da rufe jikinta da hijab ɗinta, tana ajiyar zuciya. Da haka bacci ya ɗauke ta. Duk abun da take yana jinta, ya share ta saboda yadda yake jin haushinta. Gani yake tana sane ta hana shi shiga. Yayi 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 ta yadda za ta yi ta san yadda ta yi dai abun ya wuce, amma ya gagara. Ya abun da ya ba shi haushi, ya za a yi yana jin kamar akwai abubuwan, amma ta bar shi ne kaya cikin neman ta, gashi har yanzu a barsa bata kwanta ba, sai ma ƙara zuga shi da take yi ya je ya shige ta ko ta halin kaka ya sama wa kansa nutsuwa. Shi bai ma san karambanin da ya sanya shi ɗaga ta ba, bayan ya san hakan ba mafita bace a gurinsa. Ku ji fa san kai irin na Hamid, ya ma manta ta sanadiyansa ne har aka yi mata ɗinki. Eh mana, sanadinsa ne, dan bai mata ciki tayo ba, to waye ne zai mata ɗinki? Eh, ko kun taɓa jin kawai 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 shikenan daga ta je wanka ban gida sai mata ɗinki? Eh, tan ai abin da ɓacin rai ne. Kar ku kalle ni, ku kalle na ta surutu, ai na ji haushi ne ma. Hakanan ya kwana yana tufka da warwara akan matakin da zai ɗauka a kanta, saboda yadda yake jin takaicin abun da ta yi masa. Idan ya ce zai turmushe ta, kashe ta zai yi, amma kuma dole ya nema wa kansa mafita. Ga sabon tashi hankali, duk da bai ratsa ta yadda yake so ba, amma ya san ta tsumu sosai, saboda lokacin da ya sa bakinsa a ax ɗinta wani zaƙi ya ji ruwan yana ɗan yi masa ɗan coy a bakin. Gashi yayi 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 yayi, gashi kuma abun da ruwa, amma yayi yayi shiga. Wannan yarinya ta wulaƙanta shi wallahi. Duk yadda ya yi ta bashi ƙofa, amma abubuwa ya gagara, yayi yayi ya wuce ya gagara, muguwa kawai. Ita kuwa bawar Allah tunda ta kwanta take so ta yi bacci, amma ta kasa. Kan nononta sai zafi yake mata, ga ƙasanta da yake mata wani wani zogi. Har a lokacin kuka take, har sai da baccin ya zo sannan ta yi shiru. Da asuba ta tashi da ƙyar saboda tsamin jiki da ya haɗa mata, ta shiga ɗakin da nufin yin alwala. Yana kwance yadda ya ga rana haka ya ga dare, bai rintsa ba. Da ƙyar ya yi sallah saboda azabar ciwon da mararsa take masa. Ya koma ya kwanta. Batirin ɗin ta shiga. Bayan ta leka fuskar Shurafa, ta ga baccin da take a saman gadon da ubanta ya mata. Ta yi tsarki da ruwan ɗumi sosai, ta goga sabulun miskin da ta taho da shi, ta wanke gudun sosai saboda zafin da yake mata. Ta fito tana goge fuskarta da tawul, ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ta tayar da sallah. Ita tana idarwa ta miƙe da sauri, duk tunaninta bacci yake. Ta miƙe ta cire rigar jikinta, ta buɗe wardrobe, ta ɗauki doguwa za ta saka. Kawai ta ji a rungumo ta baya ana shafa cikinta zuwa waist ɗinta. Ai da sauri ta zuwa ta ɗaga kanta, suka haɗa ido, fuskarsa babu alamar mutunci ko annuri. Tsoro, faɗuwa, fargaba, faɗuwar gabanta ya ƙara ƙaruwa. Ta taɓe baki za ta yi kuka, ya saurin ɗaga ta cilla ta saman gado, ya bi ta ya danne yana wawurar bakinta tana zullewa. So take ta ƙwacewa jarabar shi, amma fa ya ƙi bata dama, don yadda yake yi, yadda take yi masa turjiyar ne ya sa shi balle butul ɗin wandonsa ba tare da ya sa bakinsa a gabanta. Ya tura mata yawo, ya ɗaga ƙafafuwanta, ya fara danna big joystick ɗinsa, yana sa hannunsa yana buɗawa, yana ƙara turawa da dukkanin ƙarfinsa, har wani cije leɓensa yake yana sakin wata ajiyar zuciya, yana ƙara dannawa, yana faɗin, "Wallahi wa shiga ki, wallahi ko ki natsu ko kuma ki sha wahala, wallahi ba zan bari ba." Ya dinga yin haukansa da idan ni mahaukaci na ɗauke shi. Kuka take sosai tana ƙara matsa kafarta saboda zafin da ke ziyartar ta. Ta sa hannunta ta kama damtsinsa tana jijjiga masa kai, amma da ke ɗan duniya ne kawai sai ya lumshe idon sai ci gaba da turawa a iya ƙarfinsa. So yake dole sai ya samu hanya. Ai kuwa sun ɗauki lokaci tana cin azaba kafin yi nasarar burma mata shi. Shi kanshi hutu yake buƙata saboda gumin da yake ketawa na azaban haƙoransa suna haɗuwa waje ɗaya. Sai da ya huta yadda ya kamata, ita iyakar haukanta ta gama yi. Ta ɗauka tausayinta yake ji ya ƙyale ta, amma ga mamakinta sai ta ji ya fara motsawa hankali tunda da ya samu ta natsu. Kafin ya ɗaga ta da dukkanin ƙarfinsa ya fara sukowa a kanta, yana kira mata ruwa. Wani mugun zafi take ji da azaba a hatsinta wanda ba za ta iya tuna lokacin da ta ji irin shi ba, don duk iya tunaninta ta san duk lokacin da zai mata irin wannan abubuwan to fa tana cin uwarta. Ya fi awa 1.5 yana zungurawa, yana kewaye lungu da sako na abun da muddinsa, sannan ya release, ya kankame ta, yana jero mata sambatu, yana sanya mata albarka, yana faɗin, "Wayo da baby, bejiniya ɗinki ya fi na kowace mace daɗi. A baby, ban ƙoshi ba, zan ka dan kuka." Ta saka masa, tana jin kamar yana caka mata allura ne a cikin vulva ɗinta. Ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ka ji min ciwo uncle, kashe ni kake son yi ne uncle?" Rufe mata baki yayi da nasa, ya ci gaba da motsa hankali, saboda Allah ma ya sani tadawa da kansa kwaɗayi kawai yayi, ji yake ma kamar bai komai ba. Riƙe shi ta yi da sauri ta ce, "Rashin tausayin ka gare ni shine yasa iyayenmu suke ƙoƙarin raba ni da kai uncle. Ba zan yafe maka ba idan ka kashe ni. Ka sani sau uku aka yi min ɗinki a bejeniya ɗina, kuma har yanzu bai daina yi min ciwo ba." Ba ƙaramin sanyi jikinsa ya yi da jin kalaman nata ba, amma saboda mugunta irin tasa da ƙyale ta ba, sai da ya ƙara tumurmusa ta sosai, ya bata jikinta, sannan ya ɗaga ta. Shi ma ba don Allah ba ne. Shurufa ce ta tashi ta rarrafo ta hayo gadon, tana kukan yunwa, tana ture shi, tana gwarancinta. To, babbar magana. Da ƙyar ya daga ta, ya shiga bathroom, ya yi wanka, ya dawo ɗaure da tawul. Idan sai ya sauke akan Umaiman da take ta rabzar kuka. Yarinya tana ta taya ta tare da dukanta, tana shigewa jikinta. Murmushi yayi, ya matsa kusanta, ya shafa kan Shurafa, ya ce, "Sorry beautiful daughter, mamanki ta ji maza, abbanki ya tuna mata baya ko?" Yana magana yana buɗe wa yarinyar ƙirjin Umaima, ya sanya hannunsa ya kama mata nononta, ya ce, "Sha, sha ragowar tsohon ki sweetie na." Duk da dai tsoffi sun ce wai babu kyau, ko da yake ai daudar randa a ciki ake shanye ta, hakan aka yi aka same ki ko? Ta, amma ya ne dai, ko ya ne ma dai na yi ƙoƙari. Ita dai Umama ba ta iya ce masa komai ba saboda motsin kirki ba ta fatan ta yi. Ji take kamar bayanta da gabanta za su haɗe. Hakanan Shurafa ita ma ta kama nono ta fara sha, tana wani lumshe ido irin na ubanta. Murmushi ya yi, kissing ɗin goshin ta, ce, "Ina jiran ki beautiful daughter, kin ji?" Koma ya zauna yana kallon Umaima ta gefen ido, yana yi mata murmushin mugunta. Sai da ya ga Shurafa ta saki nonon, sannan ya ɗauke ta ya shiga, ya cire mata kayanta, ya nufo bathroom da ita, yi mata wanka, ya fito, ya shafa mata mai, ya sa mata kaya, suka fice falo. Sai a lokacin ne ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa, tana cije leɓanta tare da matse hawaye. Ta shiga bathroom ɗin tana rarraba kafa kamar wata mai koyon tafiya. Ta haɗa ruwan zafi, ta shiga ciki ta zauna tana jin zafin ruwan, tana kuka shaɓe-shaɓe, tana ja masa Allah ya isa, mugu azalumi, da dana sanin yadda a mayar musu da aurensu. A yau ya fi so 100 tana ja masa Allah ya isa, saboda ta sani gani yake yi kamar ita ɗin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Shi yasa ya ɗaura ɗamarar yi mata wulaƙanci san ransa. Rashin tausayin Hamid da son kanshi shine yafi bata tsoro da mamaki. Shi kullum kansa ya sani, idan har buƙatarsa za ta biya to babu ruwansa da waye zai cutu a ran shi. Hankalinta na baya da ya zame mata kuskure, gani take yi da kamar hakan shine so. Sai yanzu da hankali ya fara ratsa ta, ta fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Tabbas Hamid ba son ta yake ba, kawai da ya ɗauke ta gurin biyan buƙatarsa ne. Bai yi mata ƙarya ba cikin abin da ya faɗa mata jiya. Sabuwar makaranta ta shigo, ta sake zama da shi a karo na biyu, kuma ta yadda ta yi gangancin da ta ɗauki lamarinsa da kalamansa. So har ta biye wa zantukan mutane da ba su ne suke zaune mata da shi ba, ta sake da ta zama matar Hamid. Wai ta yi ganganci da hauka da har ta biye mazantukan mutane da ba su suke zama mata da shi ba, ta sake zama matan Hamid. Kuskuren da ta yi babba kenan, wanda ya bata damar da ba za ta sake gyara shi ba. Ta, ne dai babu abin da zan ce, sai dai in ce ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku ga yadda za a dinga turo muku, suburbuɗo muku labarai da kuma abubuwa masu daɗi. Saboda haka ba don neman magana ba da na yi wani abu. Wai, a ba nema ba ne zan ce gudu ne. Ba don gudun magana ba da na yi kacicci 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 kacicci. To amma kuma ina gudun magana. Kun san shi magana babu amfanin ɗauko shi.
Saboda haka ni zan tafi Riyadh. Oh, tsaya mana, yanzu a ina muke ne? Bari zan fita in duba. Zan fita in duba a signboard na hotel ɗin nan me aka rubuta. In na gani sai in gaya muku a inda muke. Saboda haka he na duba, in na gani zan faɗa muku ko ku jira ni.